Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallam. Sheikh Abul Fatahi Sani Attijani ya ba da amsa game da tambayar da aka yi masa na meye matsayinsa ko kuma matsayin 'yan ɗariƙa game da haɗin kan da shahararren malamin izalan nan Dr. Ahmad Gumi yake kira. Sannan an masa tambayoyi, an ƙare masa tambaya akan shin da gaske ne akwai hadisan da ba ingantattu ba a cikin littafin Sahihul Bukhari, sauran littattafan hadisi. Duk in Allah ya yarda za ku ji yanzu amsar da Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya bayar da kuma da ƙarin wasu tambayoyi da aka yi masa a yanzu. A yi sauraro lafiya.
Ya ce, salam malam, menene matsayinku game da kiran haɗin kai da Dr. Ahmad Gumi yake yi da kuma fifita Maliku akan Bukhari da sauran malaman hadisi, ko fifita aikin mutanen Madina akan hadisi? Sannan shin malam, za a iya samun hadisan da ba su inganta ba a cikin Bukhari da Muslim?
To, wannan kusan tambaya uku ko huɗu fa ya dunkule a lokaci ɗaya. Tambaya na farko, me abin da matsayin mu akan kiran da Dr. Ahmad Gumi yake yi na haɗin kai, a zo musulmai su haɗa kai? Ko lallai na gani yana ta kira cewa 'yan ɗariƙa su zo, 'yan shi'a su zo da sauransu. Duniyar ta koma haka. Wannan kira kira ne mai kyau mana. Wa zai ƙi haɗin kai? Tunda misali a haɗin kan da za a ce za a haɗa kai, ba cewa zai yi, ba zan ce mai ya bar wahabiyancinsa ba, ni kuma ba zai ce min in bar ɗariƙa na da ƙauna annabi da nake yi ba. Kowa zai zauna a kan tafarkin da yake kai ne, illa iyaka in ya ga gyara ya gyara min, in na ga gyara na gyara masa. Amma mu haɗa kai muna kallon kanmu a mazaunin musulmai, wannan abin ya dace. Na ga kwanaki yadda ƙuran ta tashi, ya je ƙasan Iran, ya zamana na ga 'yan uwansa salafawan yadda suke sai mai ca. Na rasa meye ne sirrin wato gaba tsakanin shi'a da salafawa, gaban yayi tsanani haka. Amma dai mu muna ba da shawara su ba a hankali. Abinda ba su gane ba shine siyasa ta shiga tsakanin abin da ake kiran shi wahabiyanci da shi'anci a Najeriya. Wahabiyanci su suna nan suna miƙa wala'insu wa mutanen Makka ne, su kuma shi'anci suna miƙa wala'insu wa mutanen Iran ne. To don haka mutane in sun zo sai su ɗauka kaman addini ake wa kowa, yana yi wa ƙasan da yake intima'i da ita aiki ne kawai. Amma ba aƙidar shi'anci akwai ta, kuma aƙidan wahabiyanci akwai ta. To ba laifi ba ne zamana an sassauta gurin da aka rabu, a yi wa mutane nasiha, a kira su a ce gashi kaza babu kyau, hujjar ka ta ƙwace ka. Gurin abin da ya haɗa ku kuma ba laifi a haɗu. Haka mu yan ɗariƙa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, duk gurin abin da ya haɗa mu da wani za mu iya kiransa mu ce abin da ya haɗa muka zo mu haɗu. Musamman ma dama mu ɗariƙa muna kira ɗariƙa ba a ce dole ba, ba a ce dole ba. Kullum malaman mu za ku ji, musamman Shehu Dahiru Usman Bauchi yana faɗa, yana cewa ko da ɗariƙa zai bayar zai ce faman sha attakhadha ila rabbihi sabila, wanda ya ga dama ne. Ɗariƙa ka ga dama ne ka shigo ta, amma in baka shigo ba ba laifi ba, za mu ce kai ba musulmi ba, kai musulmi ne. To wannan kiran da Dr. Ahmad Gumi yake yi na a haɗa kai abu ne mai kyau, a haɗa kai da 'yan ɗariƙa da 'yan shi'a da kaza a gurin da ya dace a haɗu. Gurin da kuma ake ganin ba za a haɗu ba sai hujjan mutum ta ƙwace shi ta hanyar kira bil hikimati wal mau'izatil hasana. Da haka wannan abin da yake abu ne mai kyau, ba laifi ba ne. Yanzu kun ga a Saudiya a 'yan kwanakin nan za ku ga malaman Najeriya duk sun tafi, su Profesa Makari da su malaman Izalan duk kowa ya je, har da malaman Shi'a. Kuma taro ne aka yi na haɗin kan musulmi, ba an je a tattauna wani abu ba ne. Irin dai taron da aka yi a ƙasan Iran din wanda Dr. Ahmad Gumi ya je aka yi ta ɗaga mai jijiyan wuya. To ga irin taron kuma a Saudiya an kira, kuma malamin Shi'a ya je, malamin ɗariƙa ya je, malamin Izala ma, Izalan ma duka sun je. To kaga shi akwai abin da yake haɗa mu. Sannan kuma kowa ki kowa so dama ko ba taro ba kira taro ya haɗa ku ba, akwai gurin da yake haɗa mai. In ka je ɗakin Ka'aba akwai bambance ɗan Shi'a da ɗan ɗariƙa da ɗan wahabiya ne. In ka je raudan manzo Allah lokacin da za yi ziyara cikin masallacin Annabi, kana iya gane wannan ɗan Shi'a, ɗan ziyara, ɗan kaza. Saudiya ma da take da wannan zafin aƙidan yanzu ta zubar ta aji. Wannan ɓangare na ɗaya kenan a tambayarsa. Bangare na biyu shine menene ya ce?
Kuma aikin Maliku Gumi yake yi da kuma fifita Maliku akan Bukhari Da sauran malaman hadisi.
Fifita Maliku akan al-Imamu Malik, a fifita shi akan Bukhari da Muslim. To ya kake so dama? So kake a sa al-Imamu Malik a kasan Buhari da Muslim? Shi ma Bukharin da kansa yana fifita Maliku a kansa. Farko farkon Buhari, farko farkon Bukhari, in ka duba isnadin Bukhari, mafi girman isnadi, domin Bukhari zaka samu isnadansa akwai sulasiyatuhu, akwai tusaiyatuhu alal isnad. Ma'ana Bukhari tsakaninsa da Annabi mutum uku, wannan shine isnadi mafi kyau na Bukhari. Akwai kuma tsakaninsa da Annabi mutum tara, shine dogon isnadinsa. To yawanci Bukhari zaka ga asulasiyat isnadinsa mafi kyau yake kawo Maliku. In an ce Maliku a gurin Bukhari, to shikenan fa hadisi jawazal kandara. Shi kansa al-Imamul Bukhari yana jinjina Maliku, yana kaddara Maliku. Dama Maliku gaba yake da Bukhari mana. Kai ma baka fifita Maliku akan Bukhari ba, ai kai zalunci. Bukhari ai almajiran almajiran su Maliku ne. Almajiran ba fa al-Imamu Malik fa akwai maganar da take cewa wanda ya girme shi Abu Hanifa, Abu Hanifa ma yayi karatu a gurinsa. Na ɗaya kenan. Ana kuma ittifaqan kuma an san al-Imamu Shafi'i almajirin Maliku ne. Ittifaqan al-Imamu Shafi'i almajirin Imam Maliku ne. Ittifaqan al-Imamu Ahmad bin Hanbal almajirin shi kuma Imamu Shafi'i ne. Ittifaqan al-Imamu Bukhari almajirin almajirin su Imamu Ahmad ne. Ai daurin tsakanin Maliku da Bukhari ai dauri ne mai yawa, ai ba a magana. Amma nan ba yana kora takawan Bukhari da tsoron Allah sa da sauransu, amma tabbas Imamu Malik shi ma ai Bukhari ma ya san Imamu Malik gabansa ne. Eh, wannan babu shakka akan wannan. Sai ɓangare na biyu a tambayan a gurin.
Sai ce ko fifita aikin mutanen Madina.
Yawwa, ko fifita aikin mutanen Madina akan hadisi. Aikin mutanen Madina, wannan yana ɗaya daga cikin shi ma kadiyar da na ga ana tema Dr. Ahmad Gumi din raddi. Ya kamata mu ji tsoron Allah. Fifita aikin Madina ba wai dukan sa in jumlatan ba akan wani hadisi da ya zo cikin Bukhari ko Muslim, wannan mantiqiyan in kana da hankali ka san haka ne. Domin mutanen Madina su ne suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsakanin Maliku da Annabi na ce karni ɗaya. To yanda ya zama na mutanen Madina suna sallah, suna yin abubuwa, to kaga yanda suke yin sallan nan, to fa aiki ne tawaturi, tawaturan amaliyan. Kamar yadda aka ciro mana Alqur'ani yau, in ka zo ka ja aya Alqur'ani, baka bukatan ka ce haddasana fulanin an fulanin an fulanin an fulanin an wani. Haka ne, saboda Qur'ani an karɓe shi ne tawaturan amaliyan, jilan an jilin. Wannan mutanen sun haddace, suka koya wa 'ya'yansu da almajiransu, su ma suka koya wa 'ya'yansu da almajiransu, haka Qur'ani ya zo mana. Sai yasa baya bukatan isnadi. To amma aikin mutanen Madina shi ma, in ka ga mutanen Madina suna sallah, ma'ana sun taso sun ga suna sallah, suna wannan aikin irin yadda sahabbai suke yi kuma irin yadda Annabi yake yi. Haka ne. To bayan wannan sai aka zo aka samu sal Imamul Bukhari sun rawaito hadisi, sai aka samu ba ci ake hadisin ba daidai ba ne, amma ya aka samu hadisin nan ya ci karo da aikin mutanen Madina wanda suka karɓa daga gurin kakanninsu tabi'ai, daga gurin kakanninsu tabi'u tabi'in, daga gurin kakanninsu sahabbai, daga gurin Annabi. Sai aka samu wani hadisi ya ci karo da aikinsu. Da Allah da Annabi wa za a ɗauka? Aikin mutanen Madina mubasharatan. Wannan a hankalce ka sani, ba kora hadisai ake yi ba, amma wannan maganan idan aikin Madina ya tabbata, aikin mutanen Madina ya tabbata, a wannan jil din ake magana, ba wai a yanzu ba, a wannan jil din in har ya tabbata haka ake yi kuma aka sami isnadinsa zuwa kan sahabbai, gaba yake da duk wani hadisin da za a rawaito in ya saba masa. Wannan akalan in kana da hankali ka sani, sai dai mutum zai ta hayaniya kuma shirme, ah wallahi kai ta daga murya, wannan ba daidai ba ne. Gaba ta ƙarshe a tambayan shine
Shi ce sannan shin malam za a iya samun hadisan da ba su inganta ba a Bukhari?
Za a iya samun hadisan da ba su inganta a Bukhari ƙwarai mana, sosai mana. Ai ba wani littafi da za ka ɗaga shi ka ce wannan littafin daga farkonsa har ƙarshensa komai da yake ciki daidai ne in banda Alƙur'ani. Al'imamu Shafi'i yana cewa aballahu an yusihha illa kitabahu, Allah ya ƙi ya inganta kowane littafi sai Alƙur'ani. Yanzu ba a cikin Musulun ba ne aka kawo hadisin iyayen Annabi suna wuta, sai in yadda? Wannan kai ma ka san tatsuniya ma ya fita inganci a guri na ni. Bayan da zan yi in yadda iyayen Annabi suna wuta da wani dalili? Ka san hankali bai kama ba. Sannan zaka samu akwai hadisan da suka zo cikin sahihaini din, irin batun hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je yana so zai suicide ya fado ya kashe kansa. Wannan hankali na ba zai karɓe shi ba. Amma wannan ba yana gwada kuma Bukhari bai da kima da daraja ba, a'a. Zaka samu Bukhari hadisan da malamai suka yi magana a cikin sa Bil mukarrarat, ka ɗauki Bukhari 7,000 da wani abu, hadisan da suka maimaitu, to za ka samu hadisan da aka yi magana a kansu ɗin wanda malamai suka ɗan yi intiƙai a kansu bai wuce hadisi 100 ba misali, bai wuce hadisi 100 ba. Ana samun hadisan da ba su inganta ba. Cewan hadisi irin su Ibnu Salah yadda suka nakalto a jama'atul umma, ma al'umman musulmai sun yi ittifaki duk abin da yake cikin Bukhari wato ijma'in malamai ne cewan sahihi ne, kalam ghalat ghalat. In kana so za mu lissafo maka malamai fiye da dozin, kai za mu iya sawa ka riƙe carbi mai ta lissafo maka. Ina sa Limamu Daru Kudini ɗin, irin su Ibnu Hajar ma da suka zo cikin Hadisi Sari ba su gama ba da amsan abin da sa Limamu Daru Kudini suka ba da amsa gaba ɗayansa ba. Toshewa mutane tunani da yadda ake son a tafiyar da mutane akan wannan matsalan ba daidai ba ne. Illa iyaka muna faɗa, idan mutum ya zo zai taɓa wani hadisi yana ganin shi hadisin nan bai mai bai zama yana da abu biyu. Na farko yana da alan ilimin, ya san kuma me malamai magabata suka faɗa a kai. Na biyu kuma ya zama yana da tsoron Allah. In babu ikhlasi zai je ya abin nan. Wannan shi ya jawo aka samu irin sa Abdul Jabbar suka zo suna garin taba hadisin sai suka je suka taba annabi, saboda na farko alan sun rasa ta yadda ya kamata, na biyu kuma babu ikhlasi. Sai ga an zo ana ta zagin su Imam Bukhari, irin waɗannan waliyai bayan Allah wanda suka yi wa musulunci hidima, kaga an zage su, an zage Muslim, an zage kaza. Amma har su Albani nan kwana kwanan nan ya za ka yi? Albani ma ya ce yana yi wa wani mutum sunan shi Mahmud Mamduhu Raddi cikin Kitabuz Zifaf, ya ce ai duk wanda gaji ya zo yana cewa Bukhari da Muslim komai da yake cikin su daidai ne ba kuskure, ya ce wannan wawa ne, bai ma san me yake yi ba Albani. Kuma duk yanda za a yi juyar da maganan haka dai take, magana ce ta gaskiya, amma gaskiya maganan kar a dinga faɗanta a tsakanin amawa don kar ta ba da wani abu, ya kamata a tattauna ta a tsakanin ahalinta. Allah ya sa mu.
Alhamdulillah, a Sheikh Abul Fatahi Sani Attijani kenan aka saurara a yayin da ya ba da amsa akan matsayar 'yan ɗariƙa game da haɗin kan da shi Dr. Ahmad Gumi yake kira zuwa ga haɗin kan al'ummar musulmi, da kuma ƙarin bayani akan maganar ingantattun hadisai. Shin akwai hadisan da ba ingantattu ba a cikin Sahihul Bukhari da sauran littattafai na hadisai? An ji amsoshin da Sheikh Abul Fatahi Sani Attijani duk ya bayar da akan haka da sauran amsoshin da ya bayar, ya ƙara bayarwa. To fatan mu a nan Allah ya haɗa kan musulmi kuma ya ɗora mu akan hanya ta daidai. A zamo tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.